Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji bi iznillahi ta'ala. Haka zalika ko kuma mace ne ke bazawara, kina ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun mijin aure da yardar Allah. Domin wannan dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji, za ki aure in sha Allahu ta'ala. Dukkan mace bazawara da kike neman mijin aure baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko bazawara in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma ba ki samu miji ba, ba ki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Saboda wata mace budurwar za ka ga samari basa zuwa wajen ta kwata-kwata, maneman basa zuwa wajen ta kwata-kwata, ko kuma a watan za ka ga samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa wanda zai aiko iyayensa. To ki amfani da wannan sirrin, in sha Allah za ki samu miji wanda zai aiko iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana in sha Allah. Ko kuma mace ne ke bazawara, tunda mijinki ya sake ki ko tunda mijinki ya rasu kike da so za ki wani aure amma kuma ba ki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Saboda wata bazawarar ma sai ka ga kwata-kwata maneman basa zuwa, zaurawan basa zuwa. Wata kuma sai ka ga zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensa. To wannan sirrin, in dai mace budurwa aure kike so za ki yi, so kike Allah ya miki farin jini na samari, so kike Allah ya miki farin jini na manema, so kike ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace bazawara, in dai so kike Allah ya miki farin jinin zaurawa, so kike Allah ya miki farin jini na manema, so kike ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace budurwa ko bazawara ba ki yi shi ba, amma in dai kin yi kan za ki samu miji da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi wannan sirrin don neman miji, ko kuma bazawara ne kike so za ki yi don neman miji, to shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe, misalin ƙarfe 9 na safe ake fara shi. Idan ƙarfe 9 na safe ya yi, to mace budurwa ko bazawara sai ki alwala. Bayan kin yi alwala, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi, to sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. To ana yin sa ne 900. Sannan kuma sai ki wuridin wa alqaitu alayka mahabbatan minni shi ma 900. Sai ki wuridin qad shagafa hubba shi ma 900. To kin ga an haɗa falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim 900. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni 900, qad shagafa hubba 900. To haka ake yin sa kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin dukkan mace budurwa ko bazawara da kike so za ki aure, manemi kike nema, ki wannan sirrin ki ga ikon Allah. Falamma ra'aynahu 900, wa alqaitu alayka mahabbatan minni 900, qad shagafa hubba 900. To ana yin sa kullum tsawon kwana 7. Wannan in dai mace mijin aure kike nema, ki wannan ki ga ikon Allah in sha Allahu.